Wallahi babu abin tausayi a rayuwar nan kaman ka ga mace ta sa iskanci a gaba ta zama 'yar iska. Kaman ka ga mace ta sa duniyanci a gaba, wai so take ta zama 'yar duniya, ko kuma ta zama 'yar duniya, ba ta jin kunyan kowa, tana aikata duk abin da take so. Musamman ka ga ƙaramar yarinya wacce take ƙaramar yarinya, ba ta daɗe da balaga ba, 'yar ƙaramar yarinya a shekaru, amma ta zama 'yar iska, tana son ta zama 'yar iska, ta sa duniyanci a gaba. Wallahi duk lokacin da na ga mace irin wannan, tausayi take bani, sabida iskanci a gurin namiji, duk iskancin da namiji zai yi da sauƙi akan mace, duk lalacewan da ɗa namiji zai yi da sauƙi akan ƴa mace. Wallahi wannan rayuwan da ke ganin kina son ki, rayuwar iskanci, rayuwar duniyanci, wallahi babu inda zai kai ki. Akwai lokacin da ko an ce ki yi da kuɗi ba za ki yi ba. Ki je ki duba tarihi ki gani, ki je ki duba matan da suka yi duniyanci, duk duniyancin da za ki yi akwai wanda sun fi ki, amma yanzu ina suke? Shekaru ya kama su. Idan da za a komar da su baya a ce su zo su yi iskancin nan, ba za su yi ba. Idan da za a komar da su baya a ce yanzu so ku ce ku yi duniyanci ko kuma so ku ce ku yi aure, za su ce da ma sun yi auren su da ya fi musu. Yanzu nadama ne ya kama su. Wallahi duk duniyancin da ke so ki yi, shekaru kaɗan ne. Daga zarar an ce kin kai shekara 30, shekara 40, to kin riga kin yi condemn. Iskancin ma ba zai yiwu ba, 'yan duniyan ma ba sa buƙatan ki, saboda kin riga kin gama a gurin su, ba ki da amfani. Saboda haka kar ki yadda ki ce wai kin sa duniyanci a gaba, kin sa iskanci a gaba, kin sa rashin ji a gaba. Wannan babu inda zai kai ki. Wannan mazan da suke ɗaukan ki suna lalata ki, suke ɗaukan ki suna sa ki kina zama 'yar duniya, daga ranar da aka ce yau namiji ya shiryu, ko kuma a ce ya tuba, ko kuma a ce ya daina abin da yake yi, wallahi zai samu matan da za su aure shi da yawa. Duk inda ya je neman aure za a ba shi aure. Amma daga zarar an ce ke mace ne, rayuwanki ya ɓaci, to shikenan, kin riga kin ɓata rayuwanki, hatta 'ya'yanki ya shafe su, hatta zuri'anki gaba ɗaya sai ya shafe su. Saboda haka shi namiji yakan iya yin duniyanci ya dawo kuma ya zama mutumin ƙwarai, kuma kaga bai nuna ba. Amma mace duk inda aka ce ta ɓata rayuwanta, to kin ɓata rayuwanki kenan har abada. Rayuwa ɗaya mace take da shi, idan ta yadda ta ɓata shi, ta riga ta ɓata rayuwanta kenan. Saboda haka mata, ku zauna kuma kanku wannan karatun ta nutsu, ku zauna kuma kanku faɗa. Rayuwa ba abin duniyanci ba ne, rayuwa ba abin iskanci ba ne. Ki tsaya ki bi Allah, ki nemi mijin aure ki aure, shine abin da yake ki, ba iskancin da kike ba ko kuma ba duniyancin da kike yi ba. Allahumma barik